Musu saranda ba ƙyale ka za su yi ba, ina gaya maka. Ko ba haka ba? Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Saboda haka Imam Hussein bai yi saranda ba, ya binne Abdullahi Radi wanda aka haife shi daidai wannan watan, wato 9 ga wata kenan. Sannan kuma aka ci gaba da har lokacin da Imam Hussein ya yi shahada. Zama ka gane ai, duk abin da za mu yi, duk sadaukarwar da za mu yi, sadaukar da kanmu da za mu yi, da abin da ya kama da haka, to za mu yi ta ne saboda kare addininmu, za mu yi ta ne saboda kare jagoranmu. Kare jagora kare addini ne. Idan kana jin cewa akwai wani abu da yake da kima a wurinka, ko rayuwarka ce, ko rayuwar iyalinka ce, ko dukiyarka ce, ko zaman lafiyarka ne, ko menene naka, kana jin ina da darajar da bai kamata ka sadaukar da shi ba saboda addininka ko saboda jagorarka, to kai ba ɗan gwagwarmayar gaskiya ba ne. Ina faɗa ma gaskiya kenan. Wannan shine hakikanin gaskiya ɗin. Kada shaiɗan ya yaudare ka ya ce maka ai salon gwagwarmaya ne, wai strategy ne. Strategy? To kai ka wa zaka koya wa strategy? Zaka koya wa Allah ta'ala strategy ne ko manzon Allah? Ko Imamu Hussein zaka koya wa strategy? Ko Imamu Khomeini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine bai san strategy ba? Ko kuwa Malam Zakzaki ne bai san strategy ba da ya bari abin da ya faru ya faru a gyalle su, bai yi strategy ba? Sai kai yanzu kana kwance a gidanka, kana tare da iyalanka, kana ci, kana sha, kana zuwa kasuwarka ko ofis ɗinka, kana zuwa harkokinka, ka ce wai strategy kake yi gwagwarmaya, ba sai an sha wahala ba. Wannan ba daidai ba ne. Kar mu bari a kau da mu daga wannan tafarkin na annabawa. Kar mu bari a kau da mu daga wannan tafarkin na Ahlul Baiti. Kar mu yadda a kau da mu daga wannan tafarkin wato ainihin na Imamu Khomeini. Kar mu yadda a kau da mu daga wannan tafarkin na Malam Zakzaki. Kada mu yadda wata fikira ta kau da mu daga wannan tafarkin na izza, na yanci, na ɗaukaka, hanyar yin nasara. Duk wanda ya ce maka ga hanyar yin gwagwarmaya tabbas tabbas, to ya yaudare ka. Babu wata hanya ta yin gwagwarmaya tabbas tabbas, ta yin gwagwarmaya a ruwan sanyi, ta yin gwagwarmaya da kwanciyar hankali, ta yin gwagwarmaya alhalin azzalumanka suna cewa to ai ba muna son irin wa'azinka. Babu wannan hanyar. Hanyar ɗaya ce kawai, wannan da muke kai ɗin nan ta Malam Zakzaki, ta Imamu Husaini, ta sa Abdullahi Radi. To Abdullahi Radi, wato ko da a ce babu ruwayoyi na girmama yara, da yake malamai sukan yi amfani da
tushen Larabawa, su ne tushen, saboda su Larabawan Saudiya ana kiransa Arabul musta'araba ne, musta'araba ne. Amma Yaman su ne asalin Larabawa. Yaman tana da matsayi a wurin manzon Allah, saboda wata rana manzon Allah yana tattaunawa da sahabbansa sai ya ce, kai, Allah kai wa Yaman albarka. Sahabbai suka ce amin. Allah kai wa Sham albarka, Siriya kenan. Sahabbai suka ce amin. Ya sake cewa Allah kai wa Yaman albarka. Sahabbai suka ce amin. Allah kai wa Siriya albarka. Sahabbai suka ce amin. So uku. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, to kuma Najd kuma fa? Najd ita ce Riyadh, capital ɗin Saudiya. Sai wani ya ce to kuma Najd fa? Sai manzon Allah ya ce ina, ai a nan ƙahon shaiɗan zai bullo, a nan dujal zai fito. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan yana nan hadisi ne sannan ana karantawa. Manzon Allah ya yi wa Yaman addu'a, ya yi wa Sham addu'a, ita ce Siriya a wannan lokacin. Aka ce to kuma Riyadh fa, Najadu kenan. Sai ya ce ai na, ai a nan ƙahon shaiɗan zai fito. So Yaman ɗin da manzon Allah ya mata addu'a kenan wanda muke magana a kanta. Yaman daga nan ne manzon Allah ya ba da labari cewa akwai wani dab da bayyana sahibul asar wa zaman. Manzon Allah ya ce akwai wani, ana ce wani bawan Allah ana ce masa Yamani zai bayyana, kuma zai gwabza yaƙi da wani tsinanne wanda ake ce masa Sufiyani. Yamani ɗan Yaman kenan, shi kuma Sufiyani wato jikan Abu Sufiyani kenan, wato ɗan Banu Umayyata. Manzon Allah ne ya faɗi wannan hadisi. Yamani, ka je ka duba alamatun zuhur zaka ga wannan abin da nake gaya maka.
Daga cikin alamomin bayanan ma'abocin wannan zamanin akwai bayyanar wani gwarzo daga Yaman da kuma wani gwarzo daga inda Banu Umayyah suke rayuwa, Saudiya kenan. Aka ce za su gwabza yaƙi, za su gwabza yaƙi, amma a ƙarshe Yamani ɗin ne zai yi nasara akan Sufiyani. Daga nan sai sahibul asar wa zaman kuma ya bayyana. Wato runduna ce ta mataimakan sahibul asar wa zaman kenan. To kuma har ila yau, wato ainihin su Yaman sufaye ne, da yawa ba a san wannan ba. Sufaye ne, wato waɗanda ake ce musu 'yan Shi'a Alawiyya. 'Yan Shi'a Alawiyya suna da bambanci da sauran 'yan Shi'a Imamiyya. 'Yan Shi'a Alawiyya su ne 'yan Shi'ar da suka yarda da fifikon Imamu Ali akan kowa bayan manzon Allah. Sun yarda da wannan, ka gane aiko, sun yi imani da wannan, sun karɓi wannan. Inda suka samu bambanci da 'yan Shi'a Imamiyya, su ba su karɓi imaman nan a jerin guda 12 ɗin nan ba. Ina fata an gane aiko. Wannan dai wani karatu ne mai zurfi. Amma 'yan Yaman ba wai 'yan Shi'a ba ne 100%, a'a, sufaye ne, sun fi kusa da sufanci, suna da ɗariƙun sufaye, suna da wazifofi da zikirori da ake yi wato ainihin a ƙasar. To wannan ne ya sa ƙasar Saudiya da Isra'ila da Amerika suka sa musu ƙahon zuƙa. Banda yaran da rashin lafiya da larurori suka kashe, kullum a cikin abin da ake kenan. In ba a manta ba, akwai wata yarinya da ta shahara wadda Saudiya suka jeho bom a gidansu. Na san akwai wata bus ɗin 'yan makaranta, wata makarantar ta Hafizul Qur'an ce, wadda ta taho ta ɗebo ɗalibai za su je, za a kai su makaranta, sai jirgin saman Saudiya ya jeho bom kawai. Saboda haka suka yi kace-kace kawai, aka ɗan tattare abin da aka iya tattarewa na naman su. Sannan kuma kamar yadda nake faɗa, akwai wata yarinya wadda ta shahara, wadda su ma Saudiya suka kai hari gidansu, wadda bom ya taɓa kanta ta yadda idanuwanta ma suka rufe, sai da ya zamana in za ta kalli a waje ta yi haka, inda na nan sai ta yi haka da idanta, sai idan ya ɗan buɗe kaɗan sai ta yi haka, sai a ga. To hakan da ta yi sai ya zama wani alami a duniya, sai ya zama wani solidarity a duniya na tausaya wa ƙananan yara, musamman na Yaman. Za ku ga a lokacin a social network za ka yi ta ganin 'yan gwagwarmaya na duniya, su ma sai su yi haka da fuskar su kamar yadda ne ɗin nan. Ma'ana suna kwaikwayar, suna solidarity da wannan yarinyar wadda Saudiya suka harba mata bom ko suka harba bom gidansu, suka kuma wannan abin da Saudiya da take har yanzu ba su daina ba, har yanzu ba su daina ba. Amma duniya ta yi shiru saboda aikin Isra'ila ce take yi da Amerika ƙarƙashin kulawar ita Saudiya da. Kun san me yasa suke wannan abin? Suna yi ne wai saboda su haina bayyanar sahibul asar wa zaman. A sun san cewa manzon Allah ya ce Yamani zai fito daga Yaman. Sun san cewa daga nasarar Yamani to sai bayyana sahibul asar wa zaman. To bari su hana nasarar ta yadda sahibul asar wa zaman din ma ba zai bayyana ba. Suna bibiya, sun san komai. To shi yasa suke abin da suke a Yaman. Shi yasa suke abin da. Wato a musulunci ko ba a kashe yara ko ba a kashe mata, to haramun ne kaga ana zalunci ka yi shiru. Haka musulunci ya koya mana, haka koyarwa gidan manzon Allah take, haka Imamu Khomeini ya koya mana, haka Malam Zakzaki ya koya mana. Ba a taɓa yin zalunci a ƙasar nan, kowa aka zalunta, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko jami'an gwamnati ko ba jami'an gwamnati ba, Malam Zakzaki ya yi shiru, ba a taɓa yi ba. Shi yasa wato ainihin iza mana kan cewa wato Malam Zakzaki ya ɗora mu akan cewa duk inda muka ga ana zalunci, mafi ƙarancin abin da za mu yi, mu Allah wadai da wannan abu. Mafi karanci kenan. Muna ƙara jaddada Allah wadai da kuma tsinuwa kan ta'addancin da Saudiya take yi. Muna masu cewa Death to Ali Saud, Death to Ali Saud, Death to Ali Saud, Death to America, Death to America, Death to Israel. To Allah ya saka da alheri. Wannan shine mafi ƙarancin abin da za ka yi. Sannan kuma In akwai wani abin da za ka iya yi, shi ma wajibi ne ka yi bayan wannan ɗin. Shi yasa malamai a wancan lokacin suka yi ta kiraye kiraye, suka yi ta kiraye kiraye cewa a taimaka wa Yaman. Mafi ƙarancin taimakon da za ka yi, in addu'a za ka iya yi ka yi, idan Allah wadai za ka iya yi ka yi, in za ka iya ba da kwandala saboda marasa lafiya da rauna na, to ka bayar. Wannan malamai suka yi ta faɗa, maraji'u suka yi ta kiraye kiraye. Kuma Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, duk da yana cikin wannan halin da yake ciki tun a wancan lokacin, da yake a lokacin azzaluman sun bar waya a hannun su Malam Zakzaki, ba kamar yanzu da suka ƙwace ba. Kun san yanzu ba sun ƙwace waya, kuna da labari ko? Sun ƙwace waya daga hannun Malam Zakzaki saboda kada a san ma halin da Malam Zakzaki yake ciki. In sun tashi yin abin da suka ga dama kawai sai su yi. Shine wannan makircin nasu. To a wancan lokacin ana waya, sai aka ba Malam Zakzaki labarin cewa gafata malam, ga shi abin da ake ciki a duniya, malamai da sauran ana ta kiraye-kirayen a taimakawa Yaman, kuma har ma wato masu tausaya mana daga ƙasashen duniya suka tuntuɓe mu, suka ce mu almajiran Malam Zakzaki a Najeriya ba za mu iya tallafa wa Yaman koda da mafi ƙarancin abu ba ne. Lokacin ni na gaya wa Malam Zakzaki wannan saƙon, na ce ga abin da suke cewa. Sai Malam Zakzaki ya ce min, har nake cewa malam, na ce gafata malam, kamar ba su san halin da muke ciki ba, muna cikin waƙiya gashi ba mu da. Sai malam ya ce a'a, ya ce ai a haka ake yi, ya ce ai ibada ce, ya ce a yi abin da za a iya yi, dan abin da za a iya yi a tallafa a yi, kada a rena abin da za a yi. To wannan ina gaya mana lokacin da ake, amma ba yanzu ba. Yanzu kun san sun ƙwace wayoyin kamar da na faɗa. To saboda haka tun daga lokacin aka ɗan yi wani kwamiti ƙarƙashin kulawar Dr. Sara, wani ɗan uwa, kuma aka yi ta bi ana magana da 'yan uwa domin su ba da tallafin kayan abinci.